Kan karatun nan, gwamnati ta ce da ita niki, ina da fact, ina da shaida. Yau an kai gabar da zan yi magana. Na kau da kai, na kau da kai, yau zan yi magana. Makarraban gwamnati biyu sun kira ni, mun zauna da su. Daga ciki akwai mataimakin gwamna. Majalisar UCC sun kira ni, mun zauna. Darekta DSS ya kira ni, mun zauna. Yanzu ina zaunawa nan kuma akwai takarda an kai ni ƙara a ofishin kwamishinan 'yan sanda. Me yasa? Me nake faɗi wanda ba gaskiyar ne nake faɗi ba? Menene? Wallahi ba na tsoron kowa, ba na tsoron kowa sai wanda ya ƙera ni, ya ƙera min a wazu, shine Allah. Kuma in akwai munafikan da suke rura ga wuta, su ji da kunnuwansu. Na rantse da Allah, da'awa ba aikin rago ba ne, babu wanda nake tsoro. An ce a ruhe masallaci na na Juma'a, an ce a soke lasisi na na Preaching Commission, babu abin da bani da labari ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ina tsoron bera, ina tsoron wani wanda uwar shi ta duka ta haife shi. In an kasa kai ni gidan yari ko a sa bindiga a kashe ni, wanda ya raga min kada Allah ya raga mai. Na kau da kai, na kau da kai, na kau da kai, to na gaji da kau da kai. In an raga min, Allah ya ɗebe min mutum albarka wanda ya raga min, Allah kada ya bashi abin da yake so. Idan mutum yana da injimin da ake sa ɗan adam a niƙe shi, idan ya fasa niƙe ni, Allah ya tsine mashi albarka, Allah ya tsine mashi albarka, Allah ya tsine mashi albarka. Kowaye. An kai gaba da zai magana, na kau da kai, na kau da kai, amma sai wane ya ce da shi nike, wane ya ce da shi nike. To duk wanda ya ce da shi nike, in ya raga min, kada Allah ya raga mashi. Kuna son kowa ya lalace ne, a ƙi gaya muku gaskiya, kowa ya lalace. Na ambaci sunanka ne? Duk wanda ya ce da shi ake, to ya ji an ambaci Ƙur'ani, ya ambaci abin da yake yi. Ku je jihar Sokoto ku ga malaman da ke faɗin gaskiya har da wuce gona da iri. Ku je ku gani me ya faru da su. Jihar Zamfara yaushe ta lalace da za a ce mimbarin tafsiri ba a faɗin gaskiya, mimbarin juma'a ba a faɗin gaskiya, mimbarin wa'azi ba a faɗin gaskiya? Yaushe Zamfara ta lalace? Wanda ya fasa yi min abin da Allah bai tashi ne ba, kada Allah maɗaukakin sarki ya bashi abin da ya kaso duniya da lahira. Ba ina faɗin wannan ba ne don in daɗaɗa wani rayuwa, saboda mi na ga cin mutuncin da cin duga-dugan ya yi yawa. Kuma duk malamin da ya kuskura ya ce zai min raddi a yanzu, daidai nake da cikin sauran kwanakin nan da sun ka rage. Duk wani malami wanda ya ce zai min raddi, daidai nake da shi a cikin kwanakin da suka rage, sai ya gaya min. An kai ni duk inda ake kai ni, na faɗi cewa ba da wane nake ba, ba da kowa nake ba. Wa'azi ne, yana iya hawan kaina, yana iya hawan kan kowa, yana iya hawan masu mulki, yana iya hawan 'yan kasuwa, yana iya hawan kowa da kowa. Amma sai a kira ni nan a ce kaza, a kira ni nan a ce kaza. To me ake so in yi? In ji tsoro in daina faɗin gaskiyar? Wallahi ba gaskiya ba ne. Wallahi ba wanda ya isa. Na rantse da Allah ba zan daina ba. Idan na tashi daga nan, kada a bari in sha ruwa gidana. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana